Ibadu wayannan kwanaki 10, manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana falalansa a faɗi, ya nuna mana falalansa a aikace. Domin hadisi ya tabbata daga Aisha, ruwayar Bukhari da Muslim, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan 10 na ƙarshe ya shiga, zai tada iyalansa, ya hana idonsa bacci, zai duk wanda zai iya tashi ya ibada, Annabi yana tada su su yi ibada. A daren 10 na ƙarshe, malamai suka ce Annabi yana rayar da daren ne gaba ɗaya da ibada. In yayi bacci to kaɗan ne, amma sauran dare ne yakan yi sallah kuma yana bacci. Amma 10 na ƙarshe ibadarsa ta fi hutunsa yawa. Wannan 10 na ƙarshe a ciki ake itikaf, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Aisha ta rawaito a cikin sahihain, manzo sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana itikafi a 10 na ƙarshe har Allah ya karɓi ran shi. Sannan matan shi sun yi itikafi bayansa, alaihinna ridwanullahi ta'ala. Wa'annan sunnoni ne wanda ya kamata a yi su tare da farillan azumin Ramadan. Itikafi ibada ce mai girma wanda da yawa musulmai ba su sani ba ko ba su kula da su yi ba, kuma ana samun kaɗan da suke yi ba sa kula da muhimmancin wannan ibada ta wajen kiyaye abin da ake neman mutum ya kiyaye. Domin in ka shiga itikafi ba a so kai wasu harkoki na duniya, ba kai ba gaishe gaishe, ba zuwa ziyara, hatta jana'iza sai dai in an kawo gawan masallaci ne za ka yi sallah, amma ba za ka je jana'iza ba. In ka tafi jana'iza to sunanka ba itikafi kake ba a ranar. Ba hana ka zuwa halartar jana'iza ba, ko na sirikinka ne, ko wani wanda kake jin nauyinsa, ko wani amininka, za ka iya ka tafi, amma ka sani ranar baka cikin itikaf, sai dai in ka zo kuma ka shiga da daddare ka ci gaba. Sannan kuma a wannan kwanaki ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman daren Lailatul Qadr, wanda suna wannan daren yana cikin 10 na ƙarshe. A cikin daren ne aka saukar da Alqur'ani, kuma a cikin daren ne ake raba ayyukan bayi, aljali ana jaddadawa, arziki, rabo da rashin rabo, duk abubuwan da ya kamata a rubuta a ciki ana rubutawa. Shi yasa Allah ya ce fiha yufraku kullu amrin hakim. Ana so musulmi ya tashi ya nemi, in rayuwa kake so kai addu'a Allah ya tsawaita maka rayuwarka, sai kai sa a daren Lailatul Qadr sai a canza maka. Hatta mala'ika mai ɗaukan rai zai yi mamaki, ajali yayi zai zo ya ɗauka rai, sai a ce a an ƙara, an canza, sai wani lokacin. Kowa yana son haka idan har rayuwar tana da alkhairi. Sannan kuma a cikin wannan daren ne za a ƙara arziki ko a rage, shaqiyyin ko sa'idi, duk abubuwa a ciki ake yi. Saboda haka mutum ya dage ya dace da wannan lokacin, ya yi addu'a, ya yi istighfari, ya yi hailala, sannan kuma ya yawaita addu'ar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan shine ijtihadin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a irin wa'annan kwanaki, wato 10 na ƙarshe a Ramadan. Wannan ibadu ne na nafila, suna biye da farillan azumin Ramadan. Mu iya ƙoƙarin mu mu ga mun ribance su. Tafiya suke yi kamar yau, kamar jiya, kamar gobe, sai zama labari. Haka mu ma sai mu zamanto labari. Allah muke roƙa ya datar da mu ga dukkan alkhairi, bukatunmu na alkhairi Allah biya mana, abin da muke gudu Allah ya ba mu kariya. Ƴan uwanmu da ba su da lafiya muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Fitintinu Allah ya kare mu. Duk lokacin da wasu suke jaddada fitina, mu kuma mu jaddada addu'a Allah ya mana maganin su. Akwai waɗanda suka fara fitintinu na addaban bayin Allah ta hanyar dukiyoyinsu da daddare a cikin Ramadan, a cikin wannan gari, fashe-fashe da sauransu, an jaddada yi, mu kuma mu jaddada addu'a Allah ya mana maganin su. Duk wanda zai kawo mana tashin hankali a ko ina yake, Allah ya mana maganin sa. Allah ya san shi, in ya buya ga idon mu ba zai buya ga idon Allah ba. In ba za mu iya kama shi ba, Allah zai kama shi. Allah ka hana su motsi, Allah ka hana su motsi, Allah ka hana su motsi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ansur man nasara ad-din. Allahumma asli ahwalana wa ahwal al-muslimin. اللهم وفقنا إلى اغتنام هذه الأيام الباقية يا رب العالمين. اللهم وفقنا إلى ليلة القدر التي يفرق فيها كل أمر حكيم. اللهم زد لنا من الخيرات والبركات والأرزاق يا رب العالمين. أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم كن في حاجات اليتامى والأرامل والثقالى. اللهم أصلح أحوال شبابنا، وأصلح أحوال علمائنا، وأصلح أحوال زوجاتنا، وأصلح أحوال تجارنا، وكن مع ولاة أمورنا في الخير والتوفيق يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي الكبير يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.